Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan-tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke kiran a baƙi nau'i daban-daban kuma mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wayanda suke da tasiri da alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba su dama domin ƙoƙarin fayyace gaskiya yadda al'amari yake da kuma ya fahimta su akan maudu'in da ake tattaunawa. Muna nan cikin dai muhimmin shirin nan da muke yi a matsayin gudunmuwa ita wannan kafa wajen tafiyar Isa Mamman Anka, wato ɗan majalisa wanda ke son, in Allah ya amince, ya wakilci mazaɓun Anka da Talatan Mafara a majalisar wakilai ta tarayya. Daga cikin mutanen da aka ɗebo daga ɓangaren ita mazaɓa Anka, yau muna karɓar bakuncin Honorable Aminu Garaci Anka, wato permanent commissioner, permanent member, sorry, a hukumar nan ta bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wato ZASUBEB da muke da ita a nan jihar Zamfara. Kuma yana ɗaya daga cikin mashahurai ko kuma masu ruwa da tsaki waɗanda aka assasa tahiyar Isa Mamman Anka da su, kuma waɗanda ake tunanin su za su taka rawar da ya kamata a ce an taka domin samun nasarar a lashe zaɓe ga jam'iyyar APC. Ba wai ma kujerar Isa Mamman kaɗai ba, jam'iyyar APC ta lashe zaɓe ga dukkanin kujeri kafatan na 'yan takarar da aka tsaida a yankin Anka, mazaɓar Anka, Mafara da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Barka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattauna, kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin. A gashi kun ɗauko tafiyar Isa Mamman Anka. Kuma kamin yanzu Isa Mamman ba kowa ya san shi ba a matsayin ɗan siyasa. Ya gina kariyar shi ne a matsayin bureaucrat, ma'aikacin gwamnati wanda ya raising to the peak na ladder na aikin gwamnati, ya zama permanent secretary kamin ajiye aiki. A yanzu talakan da ya fito daga mazaɓa Anka ko Mafara, wanda kila bai da privilege na sanin waye Isa Mamman, wai me zaka gaya mashi game da Isa, waye Isa Mamman Anka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar wadda ainihin abokina ya faɗa, sunana Aminu Ibrahim Anka, Garacin Sarkin Zamfara Anka, kuma permanent member a hukumar nan ta bada ilimi bai ɗaya da ƙaramar sakandare ta jihar Zamfara. Ni na ji daɗin wannan tambayar da ka yi min, domin wannan tambaya tana da kyau domin al'umma su san wane ne Isa Anka. Isa, duk inda baka tunanin ya kai, Isa mun kai shi. Allah subhanahu wata'ala da yadda ta yi da amincewa ta yi, Isa Mamman ya kai duk inda baka tunani. Duk wani ƙauye da sunku da lago, duk inda bai kamata labarin Isa Mamman ya kai ba, ya kai. Domin Isa Mamman tun yana permanent secretary, ban mancewa, tun daga Kumbu abin da ya kawo FGC Anka, sun san wane ne Isa Mamman. Domin akwai wani daji wanda ka sha masu kai ga lokacin nan. Suka zo suka same ni, suka sami wani dattijo baba ne wanda ka armen ya tai, wani burtulla. Suka ce suna neman gudunmawa don girma Allah ya je ya samo clearance na wannan dajin, yana son su mai da shi gona. Isa Mamman ya je da ni, an ka je cikin Hilux, aka je aka yi masu clearance ɗin wannan dajin. Ka ji wannan mazaɓar sun san wane ne Isa Mamman.
Ƙwarai ko.
Isa Mamman ya taimake su. Muka dawo dajin Sabon Birni da Bagega da Kawaye, kaga mazaɓa biyu ce.
Ƙwarai ko.
Su kuma suka nemi mu gudunmuwa tamu na cewa suna son, kamar mun san Isa zai zama ɗan siyasa.
Ga lokacin da Isa na son muna son yau waɗannan ayyukan na alheri, ban mu taɓa sanin Isa zai siyasa ba.
Kawai dai damar da yake da ita.
Amma damar da yake da ita yana permanent secretary. Da sun roƙo da gudu sai su ce suna jin labarin Isa Mamman. Wasu an yi masu tun yana ciyaman Bureau Internal Revenue. Suka je da buƙata a sheko da gudu a masu. Da aka zo Sabon Birni, Kawaye, Bagega, suka rugo da gudu. Suka ce sun ji labarin abin da an kawa dajin Kumbu, kaga Kumbu ma ba cikin an take ba.
Ƙwarai ko.
Cikin Bukkuyum take. Amma Isa haka ya ɗauka tun daga nan har FGC an kai ce duk a taya musu clearing. Kuma bai ce amshi naira 10 ɗin kowa ba. Abin da sun ka sani ne, abin da na sani ne, abin da Mamman Sani an kai sani ne. Burtulla. Isa ya zo ya yi gona, aka zo aka ce ma Isa itacen da ka tara, akwai wani taubashi ne wanda aka ce ma Lawali uban hidima Anka. Shi ya kula da aikin. An ka ce itacen da ka tara, ƙauyukan nan gaba ɗaya sun mai da su, da su suka ɗiba suna sayarwa suna mi, ya ce ya ba su kyauta. Tsegumi ya ƙare. Isa da kai ne mun ka shiga Hilux mun ka tai dajin nan, ya kira su ya tara su ya ce ni da Isa Mamman Anka, ni da nasa Anka muku wanga aikin, na ba ku waɗannan itace kyauta. Don haka Isa Mamman, maganan mutane su ce ba a san Isa Mamman ba, an san Isa Mamman. Idan ka zo Ɗan Galadima abin maganan nan, domin na an ka uwa Isa, na an ka uban Isa, kuma nan Isa yake. Idan ka zo Magaji Ward, su Magaji Ward abin da ya kamata ma su zo su yi godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba su Isa Mamman.
To maybe mu dube shi mahangan mutanen Mafara. Za ka so mu maybe wanne irin credential yake da su wanda za ka iya tallata shi ga mutumin Mafara? Ƙila wanda bai hito Anka ba.
Ai su mutanen Mafara, ni lokacin da ta Mafara sai na azaci Anka Isa. Abin ya bani mamaki, ya bani shawa. Sai kowa na faɗin irin alherin da Isa ya mai zama na Abuja. Sai ka ji wanga ya ce bai san wane ne Isa ba. Sun haɗu da shi Abuja, ya taimake shi, ya biya mai kuɗin makaranta, wanga ya ce ya ba shi ɗaki ya kwana kaza, wanga ya ce ya ba shi kaza ya mai kaza, wanga ya ce ya ba shi kaza ya mai kaza. Ko da mun ka ce Isa wannan mu muna wahala, sai mun ɗan wahalar talla ne za mu yi. Wahalar talla ce za mu yi. Sai ga mun ga cewa ashe abin cikin sauƙi yake. Sai mun ga cewa ko na Anka Isa irin karamcin da mutanen Mafara na mai iyakar ta kenan. Sai mun ka ce mu bar musu aikin. Mun ka ce a'a, ku dai riƙa mu riƙa sai mu samu mu kai ganga. Sun ka ce a'a, Isa nasu na ba namu na ba. Don su adda Isa su ya taimaki rayuwarsu, ya bi dan wasu aiki, ya taimake su lokacin da na buɗe internal revenue. Sun ka ce tun daga Abuja da fara taimakon su har an kawo Zamfara, har yana ce a buɗe internal revenue, har ya zo permanent secretary bai bar taimakon su ba. Don haka ga Isa magana mutanen Mafara da mutanen Anka kamar ya san zai siyasa, ya san constituency ɗin shi ne, ya taimaki kowa, ya yi ma kowa, kuma kowa ya san Isa.
To yanzu misali in wani zai tambaye ka, wai me zai sa kai a ra'ayinka a zaɓi Isa Mamman a matsayin ɗan majalisar wakilai?
Masha Allah. Saboda abin da an ra'ayina na a zaɓi Isa Mamman.
Dalili.
Dalilai na guda uku ne.
Okay. Na ɗaya.
Baya ga shika-shikan musulunci da guda biyar. Duk hulɗar da za ka yi ta duniya, shika-shikanta guda uku ne. To waɗannan shika-shikan guda uku a kansu kai da kaga Isa kaga ya cancanta ka zaɓe shi. In dai kana neman ci gaba. Ci gaba, kana neman ci gaba, kana son ka zaɓi Isa Mamman. In don kana neman hankuri, kana iya zaɓen Isa Mamman. In don kana iya ba abun duniya baya, kana iya zaɓen Isa Mamman.
Waɗanga characteristics
Waɗanga characteristics guda uku suna isa ka zaɓi Isa Mamman. Domin Isa dattijo ne, kuma Isa magana guda ya kai, bai magana biyu. Duk wanda ya san shi, ka tambayi 'yan Bado Internal Revenue, su abin da sun ka faɗa mana, sun ce da su ka zaɓe, billahi lazim wa rasulu, su kamin ma a ida gama ta yana sun zaɓi Isa. Saboda sun san wane ne Isa.
Dattijo ne, magana
Dattijo ne, magana guda ya kai, yanka guda ya kai, kuma ga hankuri. Ko an kawo ma Isa tsegumi bai ɗauka tsegumi.
To yanzu idan aka tambaye ka, sorry, ɗan majalisar da a sama yanzu, mu ɗauke shi mu aza shi ga sikeli a matsayinka na ɗaya daga cikin wanda ya wakilta mazaɓa Anka inda ka fito. Shi Kabiru Classic, shekara 3 da rabi da yanzu yana wakilcin mutanen Anka da Mafara. Shin akwai abin da ya kasa muku ne da kuka son ku jingine shi, ku kawo wani, koko kawai soyayya ce ta an tsayar da Anka a jam'iyyar APC?
Ai bari ma dariya maka nan baka amsa. Ba wai Anka ba, da ba mahaifar Classic ba. Ko Mafara an mahaifa ta, wallahi ba su ne.
Ba su ne?
Wallahi ba su ne.
Hujja?
Masha Allah, hujjoji ma da yawa. Domin idan aka saurari lokacin da mun ka je mun kai talla Isa Anka, da ka saurari ainihin abubuwan da su 'yan Mafara suna faɗi game da shi. Na ɗaya sun kai mana rantsuwa da Allah ko waya bai ɗauka.
Subhanallah.
Ko waya bai ɗauka. Amma Isa ko ɗan jariri ya buga mai waya Sai ya ɗauki waya ta. Ka gana ɗaya daga cikin sanin ya haito gidan dattawa, ya san mutunci, kuma ya san abin da ya kai, kuma ya san darajar ɗan adam.
Kuma ya san
To shi kuma wanga ko waya bai ɗauka. Ni nan mai baka labarin ga a nan Gusau, majalisa guda muka shan shayi da shi nan majalisa abu kusa ga Fidelity, abin da kowa ya sani ne. Wata rana tun sadda ci ɗan majalisar tarayya ya zo so guda majalisar.
Sau guda.
So guda ya zo. Akwai wani wanda aka ce Bashiru Mai Lemu.
Ya san Bashiru Mai.
Ka san shi ko?
Ƙwarai.
Sai ya ce, "Allah mai iko." Haka ɗaya da ya ce Allah mai iko, mawaƙi ya zan ɗan majalisa. Shi kenan sai Classic ya ce ya yahe wannan majalisa har abada abada. Kaga shi ya nuna cewa bai da hankuri.
Ba abin da ya faɗi ba abin da a gaskiya ba ne.
Abin da a gaskiya ne ya faɗi, kuma ba wai muzanta shi ba, ba wani abu ya mai ba, cewa ɗaya Allah mai iko, mawaƙi ya zama ɗan majalisa. Ya ce Allah shi ka al'amari ne. Shi kenan bai sha shayin ba, bai sha shayin ba, shi kenan ya yi rashin mutunci, ya yi rashin kumya, babu wanda ya ce mai ƙala, ya buga mota ta yadda ta ce ya bar majalisa abada abada. To dama already ko da ya zo majalisa ya iske kowa bisa ƙahu ne yake.
Tunda ba mai jira ne.
Babu mai jira ne, bai taɓa sai ma wani shayin ₦50 ba zaman da ya kai wurin. Sai dai ma hasali ma ya an sayi ma yana ci. Idan garkuwan Oyo ya taho, yana iya sati guda duk komi ka ciki ka biya ne, har shi Classes ɗin. To kaga kamata ya yi ko don garkuwan Oyo sai ya mai da biki. To wannan bikin na abbe sai ya mai, sai ya hushi ya tashi ya tahiya ta. To mutumin da a haka bai da hankuri, bai da ƙana'a, bai da tawakkali ga Allah, to mi zai sa a zaɓe shi? Wallahi ko su 'yan muharar ba su ne ina ba.
To amma yanzu mu ɗauki misali sikeli na wakilci da kun ka tura shi, menene ya samo muku na ci gaba wanda at least ila za ku iya tuna da shi ko da bayan ya gama wa'adin gwamnati ne wakilci ya tahi? Kuma muna ganin abin da wasu wakilai kai, suna samo ma matasa ayyuka, suna jawo constituency project, ana tituna, ana makarantu. Sannan idan ka dubi peculiarity na problem ɗinmu na an kama harkar tsaro, wacce hubbasa ya tashi gaban majalisa ya yi muku wadda za ku nuna akalla wakilin ku ya abin da ya kamata?
To ai wannan labari ma kafin in baka shi anan sana an ka amma riga an baka shi. Ga tarihin Classes bai taɓa miƙa project guda ba baya ga wannan gidda mana Anka. Duk conspiracy ɗin nan da Anka da Mahara, kayan mu na Birnin Kebbi. Don can aka kai su wallahi.
Birnin Kebbi?
Birnin Kebbi aka kai kayan mu. In baka labari ni in faɗa ba.
To ni ban san, ban fahimce ka, me a haɗa Anka da Birnin Kebbi? Ko kuma Hora da Birnin Kebbi?
A to kai kuma.
A shi ne ai.
Shi ya sani, mu mun sani. An kai kayan mu Birnin Kebbi. Kayan mu na Birnin Kebbi. Domin wanda an ka tura an ka ce ya yi wakilcin mutane. Mu local government biyu. Kai har kayan da aka bayarwa na constituency ɗin ne.
Na constituency shi.
Eh. Na local government biyu. Lokacin da an ka bada kaya tirela huɗu. Ina labari.
Kaya waɗanne irin kaya?
Irin shinkafa, suga, menene, tallafi Haka.
tallafi haka daga can. Irin na humanitarian.
Gaba ɗaya kayan mu suna Birnin Kebbi. Birnin Kebbi aka kai su an ka sayar.
Wannan zargi ne ko ka tabbatar da shi?
A wannan ba zargi bane, tabbataccen magana ce. Tabbatacciyar magana ce. Kuma da Allah ya tashi ba shi jarabawa. Wanda ya tura ya taya amsa kayan, da ya je amsa kayan, ya yi mai kira 10 bai ɗauki guda ba. Ya yi mashi kira 10 bai ɗauki guda ba. Sai ce ai kai ma kayan ba naka na ba. Yadda kaiwa, yadda biri ya ga kaiwa ta faɗo ya sha, haka ni ma na gansu haka gane su. Kuma kayan da sun ka take na har abada abada.
Bai ba kuɗin ba kayan.
Ba kuɗin ba kayan. Alhaji, abubuwa ne dai ba za a ce komi ba. Domin idan ka ce ka diba dattijo da yaro ba za ka aza su daidai ba.
To yanzu bill nawa ya muku? Ko kuma motion na ƙuduri nawa ya taɓa gabatarwa a madadin ku?
Babu motion ko guda a madadin wanda taɓa.
Shekara 3 da rabi.
Shekara 3 da rabi. Ni nan na shiga jirgi zuwa Ingila. Ni nan da na dawo shekaran jiya. Na haɗu da wata abu ga house rep.
House of Rep member.
Na house rep member. Na haɗu da ita. Muna magana ga ɗina ga nata cikin jirgi guda. Muna labari daga nan har labari ya kai tana haɗa min ita fa tana wakiltar wasu local government guda biyu a wata jiha. Sai nika tambayar ta, ta san Kabiru Yahaya Classes? Sai ta ce min ba ta san shi ba.
Kuma 'yan majalisa mai ci?
Kuma 'yan majalisa ce mai ci.
Na amshi namba ta, ta amshi namba ta, ko mun ka ci gaba da magana da ni da ita. Mun ka sabka a London, kuma bayan mun sabka London muka dawo Abuja, kuma muka sake sabka tare da ita. Kuma again muka sabka hotel guda da ita. Kuma na sake tambaye, kuma ta sake tabbatar ba ta san shi ba. Su ne waɗanda ka zama daga can baya baya. Yes or no, true or false. Mun yadda ba mu yadda ba. To kaga Isa Mamman ba zai yadda da haka nan ba. Na ɗaya dai, quality da aka so ga shugaba, Isa Mamman na da su. Na ɗaya dai, Isa Mamman mai ilimi ne. Na biyu, ya san abin da ya kai. Na uku, ya san abin da ya kai shi. Na huɗu, ya san menene buƙatocin Anka da Talatan Mafara. Ya san abin da ka ci musu kai a cikin zukatansu. Domin ya san matsalar tsaro ita ta dame su, ta haddabe su. Ya san zaman da munka da shi, ya ce da ya shiga majalisa ba abin da ya sha mai irin wannan matsalar.
Yanzu shi babu ƙuduri guda da ya gabatar na ko a kawo 'yan sanda ne?
Kai, ba shi ba, ko gaisuwa ai an kashe mutane bai taɓa zuwa ba. As Anka. Ni dai sani na, Aminu, ban sani ba.
Akwai matsala kenan.
Ba karama ba. To don haka wanga an ka ce a sake zaɓe ne ya koma, ai kaga kashe mutane ma zai. Tun sadda aka hawan kujerar House Rep, idan ka bibiyo ta har zakkuwa wuri ne, ba a taɓa samun lalataccen House Rep iri ne.
In terms of yi wa mutane abin da ya kamata.
Eh, ba a taɓa ba. In kuma kana da lissahoman kowa, ina faɗa ma abin da ya yi.
To amma tsaya, ai yana da constituency office. Ku kun kai bukatun ku ko bai da constituency office a Anka?
Bai da shi.
A Anka?
Bai da shi. Inda yake faɗa mana.
To wa kuka ba bukatun ku na mutanen Anka?
Mun gane bale ma mai magana. Wanda ya kawo mana Sha'ibu barista ne ya kawo mana. Sha'ibu Attahiru ya kawo mana. Ya ce shi a PA ne na biyu. To Sha'ibu yana a wata 3 bai tai Abuja ba. Yana na Anka. Babu mai iya kiran class ya same shi in ba shi ba. Shi ɗaya ka kira ne ya same shi. To ana mulki haka? In Anka za ta kama da wuta kaf ta ƙone, kai ba ka kira ne ka same shi. Sai dai shi Sha'ibu ya kira shi ya faɗa mai, ya ce to Allah ya sauwaka. Mi zan yi? Akwai abin da ka yi. Ka diba ka gani, Jangebe an ka ɗauke mutane ya kasa zuwa Jangebe ya yi jajiwa. Jangebe kuma constituency ɗin shi ce.
Akwai matsala fa.
Isa kuma ana faɗa mai tun kamin ya san za a bashi ticket. Abinda uban ƙasar Jangebe ya sani na, mun kai mota biyar mun ka tai mun kai jaji. Ba amma ba Isa ticket ba, bai ma san zai zama ɗan takara ba. Kuma shi principal ɗin ya san Isa ya zo har cikin makarantar ya yi mai jaji. Bayan mun dawo daga can, kana muka shigo nan cikin makaranta muka yi jaji. Kana ɗaiɗaikun uwayen yaran da Isa ya sani waɗanda an ka ɗauka su kansu ya bi su gida gida ya musu jaji. Kaga ba a bashi ma ticket ɗin ba, bai san da za a bashi ticket ba, balle a ce an bashi ticket don haka nan kwada ce je na yi. A'a, bai ma yi wannan ba, ba ma sani ba.
Shi kuma wanda ka ci ba shi ba
Kuma shi kuma ba shi ba labari ne. Mu har tambaya muka yi.
To Aminu Gaci, bari in jefa ma ga magana.
mu ce ɗaukin mu ya kawo musu.
Yanzu idan ka dibi profile, yanzu ɗauki takwaran shi yanzu na Gumi da Bukkuyum. A duk da bambancin siyasa, na san za ka yi mai adalci. Da yawa muna ji ya samu mutum sama ga 150 aiki. 'Yan constituency ne. Ni nan na hira shi ya bani data a Gumi kawai saboda ga mutum 150 waɗanda ya kai ya samu mu gurabun aiki a gwamnatin tarayya. Ka aje magana classroom, classroom zai gina. Yanzu kana ce min a garin Anka ba matashi guda da class ya samu aiki a gwamnatin tarayya?
Babu shi.
Kana buga ƙirjin ka?
Ina bugawa, tabbas babu shi. In akwai shi kuma ya hito. Ai na taɓa haɗi ba yau ba, ba yau ni fara haɗin wagga magana ba. Na ce in akwai wanda Kabiru Yahaya Classic ya samu aiki a Anka Local Government, ya hito ya bayyana mana da shi. Ya hito, ko kuma wani yaro ne ya hito ya
kalubalance. To amma ba ku gani yadda ake wasu wurare, ku ba ku iya tinkara shi ku faɗa mai ko ku zaburar da shi?
Ya tsaya, ya tsaya bale a tunkare shi. Har da wani dodo ya taɓa mana. Dodo ya taɓa mana.
Na me?
Wai ya ɗauki mata ta ya kama gida haya Anka, ya kar ta yi ko wata 3 ne ko wata 2, wai ya dawo nan shi ɗan Anka ne. Ko wata 3 ne ko wata 2, ya kasa biyan kuɗin haya kawai, mai gidan ya ce a bashi gida ne.
Ya kasa biyan kuɗin haya na ɗan majalisa mai ci.
A, kana mamaki. In kana so in kawo ma yaron da adda gida, ina kawo ma shi nan wurinka.
To yanzu waɗanda
Da agreement ɗin da an kai da komi da komi, wanda kasa biya ne kuɗin haya.
Subhanallah.
Ya ɗauke ke mata ta kuma ta hawa ta. To mutumin da ya kasa biya ma kai nai lalura kai nai, ya kasa kare mutuncin kai nai. Ka san abin da aka ce ma haya, na san abin da aka ce ma haya, tunda duk ma'aikata muke. Kamin mu mallaki gidaje mun yi ta. To mutumin da ya kasa biya ma kai nai haya, kaka tunanin ya biya ma wani?
Mutumin da kasa rawa maka ne asiri, ka tunanin rawa ma asiri kai.
Subhanallah.
Ko mahora a jami'an Anka, mahora mutum ne ya samu aiki.
Eh to, ban sanin mu ai abin da yasa ni tsaya ma ga Anka, kaga nan ka fito kila.
Mahoran ma da ya samu da mun jiya ai. Duk kalubalen da muka ta faɗa mai cewa ya kasa samu kowa aiki, ai da an samu wani da yau ya ɗauko ofa ta yana nuna ko ga social media ce na cewa ga Kabiru ya class ya samu mashi aiki. Amma Isa Anka tun kamin ya yi tunanin zai tahiya House Rep, yana Abuja mutum ne ya samu aiki, yana Board of Internal Revenue mutum ne ya samu aiki, yana permanent secretary mutum ne ya samu aiki. Da zan baka wani tarihi abin da Isa mai Anka da sai ka sha mamaki. Wata rana masallaci na ƙofar gidansu ana biɗar taimako da za a yi a gina masallaci. Ya zo wata rana ya sallar azhar. Wallahi Isa ba abin da ya ce, ni aka biɗa? An ka ce taimako aka biɗa. Zai ce da raina lahiya ta, ya ce a rushe masallacin nan. Tun daga Abuja ɗauko mutane ce su zo su gina masallacin. Babu kwabon kowa, kuma standard masallaci, kuma inda ko gwamnati ta yi shi wallahi ta yi ƙoƙari. Cikin basha, cikin abin ina ganin ko dutsen da an ka saya, Allah ya soya da wannan dutsen ya hana miliyan 8. In ga yanzu ne ba ya sayi ne. Can duniya da wani faɗa ma.
Na gane.
To shi ya kawo mana irin wannan masallacin ma da yi.
A mazaɓa Anka ko Mahora?
A mazaɓa Anka da Mahora. Masallacin hamsu salawatu ba na jama'a ba.
To,
ko da rijiya dai tawa ga rijiya wadda ko ni kai na nan mai magana, akalla na gina rijiya ta hebel an hawa na permanent member.
To, yanzu waɗanne ƙudurora kuka gina ta Isa Mamman, tunda yanzu gashin hida da kai dai ya nuna wakilcin nan dai ba wakilci ba ne mai inganci ko kuma wanda amfani mutane. To shi yanzu Isa, bisa waɗanne ƙudurora kuka gina ta shi domin ya yi abu different from abin da Classic ya kasa yi?
Alhamdulillah, mun haɗa ma Isa abu uku, kuma mun ce abu uku. Na ɗai, kamar da an ka san shi mai gaskiya, ya riƙe gaskiya ta yi. Idan mutum ya zo da lalurar miliyan 1, in yana da 100,000 ya bashi tashi ta ta yi.
Kai mai ƙarya.
Gayya mai ƙarya.
Ko jele.
Gayya mai jele. In mutum ya zo ma da lalurar 100,000, in kana da 5,000 ba shi ta ta yi. Ya gwamnati ya yi sunan cewa da ƙarni sha ya da kaɗan aka kama shi. To idan ya yi haka nan mun ce ya aza turba ƙwarai. Mun san shi dai mutumin ƙwarai ne, shine sa kawai mun ka bi shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun haɗa ma Isa, idan ka je ƙudurinka na farko ga majalisa, matsalar tsaro.
Gaskiya.
Ya ce wallahi tallahi shi ita babban matsalar da ka sha mashi kai. Da ita ya kwana, da ita ya ka tashi, da ita ya ka yuni ga cikin zuciyar shi. Kuma ya yi tsaye akan ta yake. Kana gani ko gobe Isa ya ji an ce an samu wani accident, wallahi Isa sai ya shika da gudu ya tai Anka, ko kuma sai ya tai Mahora, ko kuma sai ya tai Gumi, ko kuma akwai ran da mun ka ce ma Isa kakka tai Gumi. Ya ce a kai sai na tai. Amma mun ka ce mai ba constituency ɗinka ba, ya ce ina sai ya tai. Kuma wallahi haka Isa ya buga motoci ya tai. To don haka duk wanda ya samu Isa ga irin wakilcin da muka son a yi yanzu, to wakilci ne mai kyau, abinda duk duniya ta sani ne. Duk wanda ya zama da Isa Anka ya san wane ne Isa. Mu tallar Isa
gare mu. Yanzu menene za ku ba muhimmanci, ilimin ne ko samun matasa ayyuka, ko baya ga harkar inganta tsaro kila za ku yi creating opportunities na samun ma matasa sana'o'i ƙanana na yi? Menene dai ƙudurorin da kun gina?
Ka san Mallam Bahaushe ya ce da ka kama kihi kana bani, gwamma ka taya ka gwada mai da aka kamo shi.
Ƙwarai ku.
To shi Isa ba zaman kama kihi zai na bamu ba. Abinda Isa zai gwada mu kowa da aka kama kihi. Matsalar ilimi tana cikin jikin Isa Mamman.
Ƙwarai ku.
Matsalar tsaro tana cikin jikin Isa Mamman. Matsalar samun mu matasa aiki tana cikin jikin Isa Mamman. Matsalar waɗanda ƙananan sana'o'i da ka faɗi suna cikin jikin Isa Mamman. Shi wa Isa bai son ya ga mutum na zaman banza. Kullum Isa ya son ya gane ka kana bisa hanyar ta sana'a. In ɗan kasuwa ka yana son ya gane ka bisa harkar kasuwancin ka. In ma'aikaci kana son ya gane ka kayi karatun ka kana da inda za ka amsa ko da 10,000 ne. Shi harkar tsaro abin ma magana ce. In kuma ka ƙara makaranta ne kana son ka je wata makaranta, Isa na son ya gane ka cikin makaranta. Don haka aka ce mai ma bature.
Ƙwarai ku.
Saboda idan ka je ma Isa lalura ai ma haihuwa ai ma a'a no, amma ka je ma Isa ka ce ga admission na samu banda kuɗin biyan registration, duk wanda Isa zai samu ma kuɗin registration sai ya yi ma. Saboda yana son ka inganta rayuwarka. Idan ka inganta rayuwarka ka wuce wurin. Ba za ka koma zuwa yanzu misali in zo yau wajenka in ce Anas ka bani kuɗi, gobe in zo in ce Anas ka bani kuɗi, sai ka gaji da ni.
Ƙwarai ku.
Maganar gaskiya, tunda ba Allah hake ba.
Ƙwarai.
Amma Aminu, in ka zo in gwada ma yadda aka kamo kihi cikin bakin haka ma ka ci. Ka je haka na ka haƙo in ni tare ruwa in yi mi in yi mi in dai dubarun naka in kamo. To kai ma zo in gwada ma. To da ka gwada min ka tare ni ɗaya biyu, in yana da ƙwaƙwalwa ga na uku na riga na iya. Na huɗu in zan taya ban ma biyu ma.
Shikenan, sai dai mu haɗu can.
Sai dai mu haɗu can. To haka Isa yake.
To yanzu ba ta rawa ba ta mamaye. Wannan wace makoma kake kallon ma jam'iyyar APC?
A ina?
Mutane wana ganin an ka mahora yanzu da muka magana. Mutane na ganin wa mutanen ka suna yan ɗayan jam'iyyar suna ɗan murza muku gashin baki. Sun zo yanzu sun ɗan yi ta da ranar suna so su nuna muku suna nan. Shin kuna kallon yan PDP barazana a jihar Zamfara?
Ni wallahi da sakan guda ban taɓa ganin ɗan PDP barazana ba. Saboda na yi ta, na san wa aka ce mata, na san mi take ciki. Baka san PDP walakanci ba ce sai ranar zaɓe. Zan faɗa ma waɗanga shika-shikan nata guda uku ka riƙe su kuma za ka ga sun bayyana. Na ɗai, ita shugabanci, ita shi shugabanci gidan PDP babu shi. Manya da kwaɗai, ya raba samun komi. Haka PDP take. Yau in za a zaɓe an ka ce an ka amsa kuɗin zaɓe. In za a kai kuɗin zaɓe an ka, za a fara tsaya Bungudu. 'Yan kwamitin harko su ɗibi nasu. Da an gangaro Maru, 'yan kwamitin na biyu su ɗibi nasu. Da sun kai Mayanci, 'yan kwamiti na uku su ɗibi nasu. Da sun shiga Anka, kamin su haya ta waye, Labari zai canza.
labari zai canza.
To nan na za a hitowa amsa kuɗin zaɓe. A fara idanu turu-turu. To kai da ka amsa kuɗin su, ka tai ka ba su ƙuri'a. Kai da ka amsa kuɗin su, ka tai ka ba su ƙuri'a. Kai da haka ake. Haka muke.
Subhanallah.
To da haka ni wallahi PDP bata taɓa min da hankali ba.
To amma kwanan baya an ce kuna ta ƙoƙarin musguna musu bayan sun karɓi ɗaya daga cikin ku gadon malakul kuma suna fenti ku yin wani da hukumar zura kuna son sai kun yi musu ƙarfa ƙarfa ga zargin da suke.
A'a, wannan sun ci amanan mu ne. Sun ci amanan mu ne.
To me ya faru?
Kowa ya san abin da aka ce ma hukuma kuma kowa ya san abin da aka ce ma doka. Shi kai ne gadon malakul ya san menene hukuma.
Tunda ya shugaban
Tunda ya shugaban ƙaramar hukumar mulki. Ya san limit ɗin ƙaramar hukumar mulki, ya san limit ɗin state, ya san limit ɗin federal government. To yanzu misali wanga wurin kama da shi studio kuma a matsayin haka amsa certificate ɗin shi. To yau sai ka ce kama da shi party office na jam'iyya.
Ba zai yiwu ba.
Yana yiwuwa?
Bai yiwuwa.
To ita gwamnati za ta ƙyale ka?
Bai yiwuwa.
Eh? To haka matsalar take. Asalin abun ai shaguna an ka ce za a yi. Asali ne. Za a yi shaguna ne ga approval ɗin da sun ka amso zure.
Ga approval ɗin da sun ka
Za su yi shaguna na su zanga sai da suminti da ainihin kaya dai haka. To kwatsam ita zure idanu gare ta da yawa, ka san manjagara ce ita zure. Ko wace local government akwai zure. To kwatsam sai suna ga an hanta wuri an mai da shi PDP office.
PDP office.
Duk wanda ya ce ma wani ɗan APC ya ba sa baki na cikin wannan lalura ya da ci amana ta. Har an ka ce ban ma san abin da aka yi ba. Just kai ma wata rana naka jin labarin an ce wai ana rigima tsakanin gadon Molukul da 'yan zure. Nace da 'yan zure? An ka ce, nace me haɗa su? Aka ce ga abin da ka haɗa sun ce to Allah ya sauwaka.
Subhanallah.
To haka ni ban taɓa ɗaukar yanzu ka aza mun scale yan PDP an ka mutum nawa ne?
Kamar shi jagora ana ganin ya shugaban ƙaramar hukuma. Don haka ila yana da mutane at grassroots.
To yanzu cikin APC jagoran ƙaramar hukumar mulki nawa akwai cikin APC as Anka?
Suna da yawa.
Ahmadu Sharu me yayi?
Chairman yayi.
Ka yarda da haka nan?
Ƙwarai ko.
Abdullahi Lakwaja me yayi?
Chairman.
Shi na Garba mai ci yanzu me yayi?
Chairman ne.
Ka yarda?
Ƙwarai ko.
To a da scale ɗinka da gado da su waɗanga ka bani amsa da
bambanci.
To faɗa min wani na biyu ɗaya na Gambo.
Ga kuma gaba ɗaya ƙungurungun ɗan takarar sanata a Anka.
To da na Gambo ko?
Eh, to Espagon.
To Espagon. Bello Espagon. Yanzu ɗan majalisa ya aje 2019.
ɗan majalisa ya aje
To bari in faɗa ma. Ga ɗan majalisa Yusuf Lici, ga Bello Espagon a zaman skeli.
A ba su ma haɗuwa. Ga duk wanda ya san Anka ya san ba su haɗuwa.
Masha Allah. Saboda shi Bello Espagon ina baka labari ko can bara zakin ba so ne suka yi ba. Don haka duk wanda zai faɗa ma wai siyasa Anka akwai matsala ko siyasa Anka akwai menene, wallahi ban gan shi ba. Saboda duk waɗanda azza ka aza labor NPDP Anka waɗanda an manya guda huɗu ne. Na ɗaya Gado Molukul, na biyu na Gambo, na uku Bello Espagon.
Na huɗu Shantali.
Ƙwarai ko.
Su ne. To mu kuma a ban ma maganan manyan mu na can sama, can sama sama.
A dawo level ɗin.
A dawo level ɗin mu mu. In ka dawo tun daga ɗan Nasiru Yari.
Ba ka ma iya ƙirga su, kuna da yawa.
To kaga don haka ka haɗa PDP da APC an
ka cire wani jigo guda nasu, Nasiru Anka ko Prof.
Wane?
Eh, na ce ai jigo ne tunda professor ne. Ai kaga, ana dibin girman Eh.
Girman karatu. Girman karatu, an dubi girman karatu.
To.
To ai ka sai ta siyasa ba girman karatun ka ta kallo ba.
Haka ne, gaskiya.
Wane ne gare ka? Mutum nawa gare ka? Ko ba kake ba?
Haka.
To shi siyasa yau ɗan da an kai hawa yau in yana da al'umma bayan shi siyasa ka so ba kai ta ka so ba.
Ƙwarai ko. Wannan haka yake.
To don haka magana ka aza siyasa Anka da APC da PDP kamar aje shi gefe. Don ni PDP Anka local government sai ta ka bani.
Yanzu kana nuhin yanzu kana iya mai ikirarin cewa ba su cin mazaɓa guda a Anka?
Wallahi ba su iya.
Mazaɓa.
Mazaɓa ba su iya. Mu haro ward 10 gare mu cikin Anka local government.
Eh.
Mu haro daga ɗan Galadima ward. Ɗan Galadima wane ne jigon su a APC, wai PDP as local?
Sannan kuma ku suwa gare ku misali in an ka haɗa.
In ka haɗa ward ɗinmu ne.
Na ci ne na ce in an ka haɗa da naku da nasu a auna.
A auna nauyi. Ward ɗinsu babban babban abokina shi a jigon su ɗan Galadima ward. Coordinator ɗin Dauda, Bashar Musa Os.
Ƙwarai.
Shi a babban abin gansu a ɗan Galadima ward. To abokina ne. Kadiba da ni da shi Ba mu haɗuwa ɗaya.
Ba ku haɗuwa ɗaya. Ba su.
Na ɗaya kenan. Ga ɗan autanmu Salmanun Baura. Idan ka diba ga Abdulmumin Ciroma cikin waɗannan yake. Ga Muhammad Aliyu Anka cikin waɗannan yake. Ga Ahmadu Custom cikin waɗannan yake. Duk ɗan Galadima ne ka faɗa ma, as ɗan Galadima ne ka faɗa ma an. To Alhaji ko nan ɗaya mun ka tsaya. To su mutum gudan ga da ka ji na faɗa ma shi mun ka sanin shi a jigon su babba. Ka koma Magaji Ward. Can inda ɗan takarar ɗan majalisa yake. Ko kuma in ce ta inda ɗan takarar ɗan majalisu suke guda biyu.
Guda biyun duka.
Da Nasiru Yaren da na Gamban. Ka auna. Mutum nawa akwai APC?
Wallahi ba su ƙirga.
Magaji Ward.
Ba su ƙirga.
Su kuma su biyu suke. Sai Prof da ka kawo na uku. To, lissahamin. Ka koma Galadima. Galadima can ciyaman na fatan su yake. Na APC.
Na
Na PDP. Idan ka zo Baraya Zaki, ka cokam da ɗan takarar sanata da ciyaman ɗinmu na fati can suke. To ya za ka haɗa su?
Ba su haɗuwa.
Umaru Baraya Zaki ko ɗan ƙaramin yaro haka yau ka san wa aka ce Umaru Baraya Zaki. In bai baka jalli ba ya ba ubanka jalli. Haka yake.
Gidan siyasa kawai.
Gidan siyasa. To kaga duk da za ka aunawa magana PDP da APC an ka kaban ma haɗa su.
To yanzu magana ta ƙarshe da za mu rufe, a wani extent kuka na ƙoƙarin haɗin kan siyasar gida-gida ta APC Anka? Because kamin sulhun nan dai kowa ya sani, kusan kowa dai ya san gidan da hito. Akwai ku 'yan gidan siyasar Bello Matawalle. Akwai masu yi don Abdulaziz Yari APC. Akwai masu yi ma don Marafa. To yanzu ga an dawo an zama abu guda. To kamar yadda goran Marafa ya sha faɗi, ya ce shi haɗin kai baka isa ka hana shi a gidan siyasa ba, amma kowane ɗaya san gidan uba ne.
Haka ne.
So yanzu wani extent an ka kai na ƙoƙarin aje duk wani difference da akwai domin a dunkule a zama abu guda kuma a samu nasarar jam'iyyar APC Anka?
Ai ka san mu ya Anka muna da abu guda. Za ka ga muna haɗawa mu wa mu. Amma idan baƙo ya shigo zai gano wa ya aiko shi. Kuma kai baƙo ba ka iya gane da wa muka faɗa. Kuma yau faɗan da muka yi bai hana mana mu taimaka haɗu ranar zaɓe mu yi abin da ya kawo mu. Ba mu PDP ba, PDP muke ba, APC muke ba. Don haka da 'yan Madawaki, da 'yan custom, da 'yan Amur Sharu Talban Anka, da 'yan ga sunan da everything. To ina faɗa ma gaba ɗai yanzu abu guda ake. An riƙe Bori guda aka watsa shi.
Ko bori guda aka matsayi.
Muna son Nasiru Yari ya kai, muna son Isa Mamman ya kai, muna son Abdulaziz Yari ya kai, muna son mai daraja gwamna ya kai. Kuma kowannen mu shi akwata ta. Kuma ka cokan an yarda da za a wa mai girma tsohon mataimakin gwamna biyayya.
A matsayin jagora.
A matsayin jagoran siyasa Anka local government.
Haka ya kamata.
Shi kenan mai gida Turnuku ya yarda don shi ya fara jawo wanga haɗin kan. Ya ce bai yiwuwa ga Muntari ga shi A ce suna jayayya ga Shekaru da status da komai, ya ce ya girme shi.
Ga shekaru da status da komai.
Don haka shi ya ban mashi. Kowa duk mai so nai ya so Muntari Anka. Muntari Anka ya ce duk mai so nai ya so Turnuku. Don haka a hakan muke. Idan Muntari Anka bai samun zuwa taro, sai ya ce ya yi asarin ɗin Babangida Turnuku ya tai. In kuma duk sun mata gaba ɗaya ɗin, kowa ya san matsayi ne. A hakan muke. Babu wani tashin hankali ko wata rigima ko wani tacce nace a cikin shugabancin Anka. Ba mu da shi ko guda. Sai dai ka san 'yan ƙananan maganganu ba a hana su ba, ƙananan mutane.
A dama gidan siyasa ai ba ka rasa wannan.
To sai dai ƙananan mutane, ƙananan maganganu ba za ka hana su ba. Amma mu mun san lahiyar mu lau, ba mu da matsala, kan mu haɗe yake, kuma ba a sanin mamaki sai mun ba da ƙuri'a.
To muna godiya, Honorable Aminu Garaci, da ka samu dama ka halarci wannan shirin wanda ya faɗakar, ya ilmantar kuma ya zaburar da mutane suka fahimci halin da jam'iyyar APC take ciki da kuma irin makomar da ta alheri da kuke kallon ma 'yan takararku na jam'iyyar APC. A madadin shi bakon namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.